Tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya, kwastam, ta kama kayayyaki da suka haɗa da maganin ƙarfin maza da ya haura naira miliyan 900,000. Mutane da dama ne suka mutu sakamakon wani hatsari da ya faru a babbar hanyar Legas zuwa Ibadan. Aƙalla shaguna sama da 500 ne suka ƙone a wata gobara da ta faru a jihar Filato. Yayin da 'yan sanda suka bayar da dama domin yin rijista ga waɗanda suke da sha'awar saka baƙin gilashi a motocinsu. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, wato barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Laraba, 2 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 30 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya, kwastam, ta kama maganin ƙarfin maza da ya kai naira miliyan 921,000. An kama maganin wanda ba shi da lambar izini da kuma kayan abinci da sauran kayayyaki. Magunguna da abincin an kama ne daga watan Janairu zuwa watan da muke ciki. Da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani, kwamandan hukumar Adewale Adeniyi ya ce an kama kwantena 11 ɗauke da kayayyakin. Daga cikin kwantena 11 da aka kama, akwai guda biyar daga ciki waɗanda suke ɗauke da maganin ƙarfin maza waɗanda suke da illa ga lafiya da rayuwar mutane. Sauran kuwa sun haɗa da abinci mara inganci da sauran kayayyaki. Sannan akwai wasu kwantena biyu ɗauke da maganin ƙara hasken fata wanda ba shi da inganci. Da yake bayani dangane da batun, daraktan kula da tashar ruwa a hukumar NAFDAC, Dr. Olakunje Daniel Olaniran, ya tabbatar da cewar kayayyakin da aka kama na da illa sosai ga lafiyar jikin mutane. Sannan suna ɗauke da jabun lambar shaidar izini daga hukumar. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta yi barazanar ɗaukar mataki na shari'a a kan gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori kan ficewar da ya yi daga cikin jam'iyyar. Haka kuma ta buƙaci da ya ajiye muƙaminsa na gwamna a jihar. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagun ne ya bayyana haka a ranar Talata yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin haske dangane da tattaunawar da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar suka yi. An yi wani zama na masu ruwa da tsaki a jam'iyyar wanda suka tattauna dangane da batun ficewar 'yan jam'iyyar da suka sauya sheƙa. A zaman da suka yi, sun cimma matsaya na shigar da gwamnan ƙara a gaban kotu kan sauya sheƙar da ya yi. Gwamnan da mataimakinsa da kwamishinoninsa da ma wasu da dama ne suka fice daga jam'iyyar ta PDP yayin da suka koma jam'iyyar APC. Haka kuma tsohon gwamnan jihar kuma tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ta APC. Batun da ya tayar da hankalin jam'iyyar PDP matuƙa. Sai dai jam'iyyar ta ce hakan ya saɓa wa dokar zaɓe, wanda suka ce matuƙar mutum ya sauya sheƙa daga jam'iyyar da aka zaɓe shi, ya zama wajibi ya ajiye muƙamin da yake kai. Hukumomi a kamfanin mai na Najeriya sun kori shugabannin matatun mai uku na ƙasar.
An dakatar da shugaban matatun mai na Warri, Kaduna da kuma Fatakwal. Wannan na zuwa ne bayan zargin tsayawar aikin matatar mai ta Warri duk da kuɗaɗen da aka kashe a baya. Sannan hukumomin sun buƙaci da wasu su ajiye aiki duk da cewar suna da ƙarin shekara guda kafin wa'adin kammala aikin su ya cika. Baya ga shugabannin matatun da aka dakatar, akwai wasu manyan ma'aikatan da aka dakatar da su. Jaridar Punch ta tabbatar da cewar majiyoyi daban-daban sun tabbatar mata da haka, duk da cewar mai magana da yawun kamfanin Olufemi Soneye bai ce komai a kai ba. Dakatar da manyan wato ma'aikatan da yana zuwa ne bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauya shugaban kamfanin mai na Najeriya tare da hukumomin gudanarwa na kamfanin a farkon watan Afrilun nan da muke ciki. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A jihohin arewacin Najeriya akwai dubban mutane da ke fama da larurar gani wanda hakan ya zama cikas ga rayuwarsu. Sakamakon haka, gidauniyar NNPC Foundation ta ga dacewar gudanar da aikin idanu da bayar da magunguna kyauta a shiyoyi uku na arewacin Najeriya. Za a kaddamar da fara aikin a ranar 2 ga watan Mayun shekarar da muke ciki a cibiyoyi uku na shiyoyi uku na arewa. A arewa ta tsakiya za a kaddamar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja. A arewa maso yamma za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Gambo Sawaba a Zaria ta jihar Kaduna. A shiyar arewa maso gabas za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa. Ku sani za a tantance kwanaki 3 kafin yi muku aikin. Sannan a gabatar da aikin kamar haka. A shiyar arewa ta tsakiya za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja, sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da aka fi sani da Dalhata Araf a Lafiya ta jihar Nasarawa, sannan manyan asibitocin Lafiyagi da Patigi a jihar Kwara, sai babban asibitin Kwalli da ke Abuja tarayyar Najeriya daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai cibiyar lafiya ta tarayya da ke Bidda da babban asibitin Umar Sanda da ke Bidda a jihar Neja, sai asibitocin Shaka Tafi na Ilesha Baruba da Okuta a jihar Kwara daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso yamma za a gabatar da aikin a babban asibitin Gambo Sawaba na Zaria a jihar Kaduna, sai babban asibitin Dutse na jihar Jigawa, sannan babban asibitin Kware a jihar Sokoto daga ranar 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai babban asibitin Dutse da ke Tudun Wadar Kaduna a jihar Kaduna, sannan asibitin Gwamna a Wan da ke Kakuri a Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna, sai asibitin ƙwararru na Sokoto a jihar Sokoto daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso gabas za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa, sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da ke Azare da babban asibitin Alƙwara da ke Azare duka a jihar Bauchi, sai asibitin ƙwararru na Damaturu a jihar Yobe, sannan asibitin koyarwa na tarayya a jihar Gombe daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai asibitin ƙwararru na Potiskum da Gashuwa a jihar Yobe daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. Hanzarta domin ku ci gajiyar shirin.
So come on, come on, let's go. Energy for today, energy for tomorrow.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku ko kuma tallata hajar ku bayan kun tuntuɓi lambobinmu kamar haka: 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Mutane biyar ne suka rasa rayuwarsu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon wani hatsari da ya faru a babbar hanyar Legas zuwa Ibadan. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta jihar Ogun ta tabbatar da faruwar haka. Mai magana da yawun hukumar Florence Okupe ta ce hatsarin ya faru da misalin ƙarfe 1:30 na ranar yau Laraba, wanda ya faru a ƙaramar hukumar wato Obafemi Owode a jihar. Hatsarin dai kuma ya ritsa da motoci wadda suka haɗa da ƙirar bas Mazda da kuma wata babbar tanka. Masinjojin da suke cikin motar sun kai su 12, sai dai biyar daga ciki sun mutu yayin da bakwai suka samu rauni daban-daban. Tuni aka kai waɗanda suka jikkata zuwa asibiti domin kula da lafiyarsu.
Sanarwar ta ƙara da cewa hatsarin ya faru sakamakon gudun wuce sa'a da kuma katsewar birki wanda ya sa direban ya kasa sarrafa motar. Kwamandan hukumar ya buƙaci masu amfani da titi da su dinga kula da dokokin tuƙi tare da lafiyar ababen hawansu domin kare faruwar haka a nan gaba. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin saka baƙin gilashi a mota bayan samun izini daga 'yan sanda. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya Olumuyiwa Adejobi ya fitar, ya ce hukumar ta sake bayar da dama domin neman izinin saka baƙin gilashi a mota. Haka kuma sun sanar da sake buɗe shafin su na yanar gizo wanda za a iya shiga domin yin rijista ga masu sha'awar sakawa. Wannan ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da al'umma ke yi na cin zarafinsu bayan saka baƙin gilashi a motocinsu. 'Yan sandan sun ce sun fito da tsarin yin rijistar ne domin tantancewa da kuma taƙaita masu amfani da shi. Wato a cewar su, a dalilin dakatar da ba da izinin, akwai wasu da ke amfani da baƙin gilashin wajen yin garkuwa da mutane, fashi da makami da sauran laifuka. Sai dai za su bayar da damar sakawa ga masu buƙata bayan sun samu sahalewa daga jami'an na 'yan sanda. Sanarwar ta ce za a fara daga ranar 1 ga watan Mayu, sannan a iya ɗaukar kwanaki 30 kafin samun izinin daga 'yan sanda. Akalla shaguna sama da 500 ne suka ƙone sakamakon wata gobara da ta faru a jihar Plateau. Gobarar ta faru ne a kasuwar Terminus da ke Jos, babban birnin jihar. Sakamakon gobarar, mutane da dama sun tafka asara mai yawa. Shugaban kasuwar Mustapha Ibrahim, yayin da yake yi wa manema labarai bayani yau Laraba, ya ce wutar ta fara ne tun jiya da daddare, sannan kayayyaki da dama sun ƙone wanda ya ja wa 'yan kasuwar asara mai yawa. Sai dai ya zargi jinkirin hukumar kashe gobara a jihar, wanda ya ce hakan ne ya sa gobarar ta ƙara ta'azzara. A cewarsa, da suka je ofishin hukumar kashe gobarar sun tarar da motoci guda biyu ne kacal, kuma dukkaninsu babu taya a jikinsu. Daga ɓangaren gwamnatin jihar, kwamishinar yaɗa labarai a jihar Joyce wato Ramnap ta nuna alhini daga abin da ya faru, sannan ta buƙaci 'yan kasuwar da su yi haƙuri tare da kwantar da hankalinsu domin kaucewa siyasantar da lamarin. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran daren a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa.